Sabon Zango na ɗaya daga cikin sanannun unguwannin birnin Accra na ƙasar Ghana. Musamman ma unguwar Sabon Zango dai ta yi suna ne saboda yadda take tarban baki da suke fitowa ƙasar Nijar, Najeriya. Amma a 'yan kwanakin nan dai anguwar na fuskantar barazanar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ga matasan anguwar, wanda har ya shafi yara masu tasowa. Tuni dai mahukuntan anguwar suka fara ɗaukar mataki don yaƙar masu sayar da miyagun ƙwayoyi. Mahukuntan Sabon Zango sun sha alwashin kawar da duk junkies, wato wanda suka kange a wajen amfani da miyagun ƙwayoyin da masu sayar da shi a anguwan don kiyaye matasa. Sarki Kamaluddin Muhammad, sarkin Zamfarawa na mazauna yankin Sabon Zango, shine jagoran wannan aikin.
A garinmu Sabon Zango na Accra baki ɗaya, ina jin wannan lamari na miyagun ƙwayuka yana kawo mana cikas a cikin zangonninmu. Mun jima muna zamne zawiya ni da 'yan uwa, ko in ce fada ni da 'yan uwa, ina ɗauko musu magana game da yaranmu na lalacewa. Ya ya kamata mu yi da yaranmu? To wani sa'in na samu an sami kyau, wani sa'in kuma shi mutane su ga kaman kusan ina damuwa. To na soma dai daga unguwa nan, unguwan Zabarma. Mun clear wasu suna ɗorawa akan teburi suna sayarwa, sun mai da shi kaman gujiya, kuma ya fito ga sakenmu ne gaskiya.
Ga dai wani matashi wanda yake shan miyagun ƙwayoyi da ya buƙaci mu sake sunansa, amma yana fatan cewa zai daina, kuma ga jawabinsa kamar haka.
Wato tun 92 na shan wiwi da drug. Wallahi shawara na ne ‘yan uwaye na da ƙannena da yayannina da muke sha duka, ina ba su hankuri saboda Allah mu yi ƙoƙari mu yi zuciya daina.
Babban basaraken sarkin Zango, wato Sarki Yamisu Bako, tare da haɗin gwiwar sarkin Zamfarawa da sauran manya masu faɗa aji suka ɗau wannan matakin. Amma dai matakin dai na cin karo da wasu gungu waɗanda yake suke amfana da wannan al'amari na sayar da miyagun ƙwayoyi, wanda haka ke cin karo da ƙananan matsaloli. Amma duk da hakan sun sha alwashin cewa za su magance wannan matsalar ka'in da na'in. Abdallah Shamun Bako, RFI.